Mu je.
Gida na lesukan saye.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Biz Classics mu je.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
Habiba.
Na'am.
Al'amura saura 'yan kwanaki, amma kuma gabaki ɗaya na ga shirye-shiryen na ga kamar sai jan ƙafa suke yi. Kin san akwai mutane fa da za su zo daga wurare daban-daban, kuma gaba ɗaya sabida wannan bikin namu za su zo. Kin ga ya kamata ce in ga al'amuran sun gudana yadda ake so, amma har yanzu na ga abin sai jan ƙafa yake yi. Tunda kin gani ba ni da wata damuwa, ni nawa al'amuran sun riga sun yi nisa, tsare-tsare na kaɗan ya rage. Daga ɓangaren ki ne dai nake ganin har yanzu sai a hankali. Kamar da saura ni nake gani. Me yake faruwa ne? Ya kamata a ce yanzu ai komai ya kankama, an san duk inda za a je a yi abubuwan da za a yi ko? Ba wai sai an zo daga baya na a'a an yi nan ko ba a yi nan ba, an yi wannan ko ba a yi wannan ba. Eh, kin yi zaman ki ma ke abin ki ba wani kamar shiri da nake gani mai ƙarfi.
Kar ka damu, ni ma bestie nake jira. Jira nake ya dawo, idan ya dawo shine ka san zai tsara ku yadda za a yi komai. Ni me zan yi? In bai dawo ba ai ba ni da wani abu da zan yi. Ka san na gaya maka duk abin da zan yi sai da shi. Yanzu in na je na yi wani abu ya dawo ya ce bai ba fa. Kaga sai an sake. Shi yasa nake jira in ya dawo, in ya so sai a yi komai. Tunda ya ce min ai yana hanya zai dawo. Halo? Ɗan uwa. Ba wani nan. Ai ni da na ce ma na yi fushi da kai. Eh mana. Abu yana nan yana ta ƙara karatowa, kai kana can ka je ka yi zaman ka. Eh mana. Ka san sai ka dawo za a yi komai. Kai fa muke jira. Gashi nan ma muna tare, bari in bashi. Gashi. Ka karɓa mana.
Hello. Barka dai. Alhamdulillah. Gashi nan ana yi. Shirye-shirye sun yi nisa. To na gode.
Halo? To wallahi ka hanzarta maza ka dawo, ka san ban yi komai ba fa, ina fa zaune zaman jiran ka. To shi kenan. Allah dai ya dawo min da kai lafiya, Allah ya tsare min kai, ya kare min kai. Dan uwa rabin jiki, haba. Ai na yi missing ɗinka. Wallahi fa.
To Allah ya dawo da kai lafiya, Allah ya tsare. To shikenan. Yauwa an jima zan kira ka, za mu yi wata magana ta mu ta sirri. Eh. To shikenan. Sai na kira ɗin. Bye bye. Ai, Bestie. Ya na ganka haka? Me kuma yake faruwa?
Ya kike so ki gani? Eh? Ana kina zuba kamar mai karɓan wa'azi ko? Kin natsu, kina farin ciki, kin daga murya kina kwarkwasa da dama ba ki yi.
Ni wallahi na ɗauka an wuce wannan magana. Baka ji magana da na gaya maka jiya ba? Yanzu duk bayanin da na maka jiya kenan baka fahimta ba?
Ya zan yi in gansu? A wanne dalili?
Allah sarki bawan Allah. Shi yana can yana ta yaka yaƙi, kai kuma kana nan kana yaƙarsa. Yanzu da ka san yadda Haruna yake ƙaunar ka, wallahi da ba za ka faɗi wannan maganan ba. Ka dinga kishi kishi, ai ni a tunanina ko kishin za ka yi ma ban da kan so. A tunanina ko kishin za ka yi ban da Haruna. Saboda tun farko na gaya maka waye shi. Yanzu ni in banda Haruna ya zaɓan min ka ya ce kai ka fi dacewa da ni, ai da sai dai labarin wani ba kai ba.
Kin ga, bari ki ji, ni zan ma tafi. Zan wuce, tafiya zan yi.
Saboda na waya da bestin?
Ko ma saboda menene, tafiya zan yi. Akwai abin da zan je in yi. Assalamu alaikum. Na zo ina ƙofar gida. Ok? Shikenan. Sai kin fito. Ina jira.
Ai wato kin gane ko? Karki wani damu insha Allah. Duk abin da kike ganin an tsara ba damuwa in Allah ya yarda, in dai daga cikin ɓangaren biki
Sannu da zuwa.
Eh, insha Allah.
Yawa sannu.
Sannu, ina yini?
Lafiya lau.
Lafiya lau. Sannu, yau to yau dai ga bestina. Yau dai Allah ya haɗa ku, ina ta baka labarin shi, ina ta baka labarin shi, yau dai gashi Allah ya yi, Allah ya haɗa ku da shi. Musamman ya tattaki daga can ya taso ya baro duk wasu harkokinsa don ya zo ya halarci bikinmu.
Gaskiya ne.
Shi yasa ma na ce maka a tsere duk wasu shirye-shirye har sai ya zo, shi ya san duk abin da za a yi.
Ikon Allah. Wato shine angon da kike ta turo mun hotunansa a waya kenan. Ikon Allah. To ai nan na gan shi dan dimimi da shi. Ya gari? To masha Allah.
Alhamdulillah. Kama aiki.
Da yake tare muka taso, tare muke koman mu. Tun muna yara, shi ya san duk abin da nake so da abin da bana so ya sani. Da shi za ku zauna ku tattauna duk yadda za a yi, shi ya sani.
Gaskiya ne. Wato ka san ina daga can ina ɗan harkokina, to tunda bikinta ne ya taso ga yadda nake da ita, ba ni da wacce ta fita, bestina ce. Don haka shi yasa kawai na ce ya kamata in bar duk wasu harkokina da suke can, dawo nan a zo a yi shagalin bikinta da ni. Don haka sai mu san yadda za mu yi shi duk abin da ya kamata a yi.
Gaskiya ne. Dama jiya cikin dare nake ta jin hom ɗin jirgin ƙasa. To kaga ina jin ashe ku ne kuka sauka a wannan lokaci.
Eh, eh, ai da yake kin san jirgin ƙasa ni kuma da a sama na zo, jirgin sama na hawo.
Okay.
Eh, a sama na zo ai.
To Allah tabbatar da alkhairi.
Eh, amin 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 amin. Ina ganin ba matsala insha Allah. Suleiman ba damuwa.
To.
Duk abin da kake ganin ya kamata mu tsara sai mu zauna mu tsara, ko ba haka ba?
Ba matsala.
Masha Allah.
Insha Allah.
Gaske ina ganin ni zan tafi.
A'a, ka san fa ba mu gama maganganun.
Ba wata matsala, karki damu, insha Allah da daddare zan dawo.
Ok, to shikenan.
Insha Allah. Ango, ina ganin barin tafi ko?
To.
Ka
To a sauka lafiya.
To masha Allah.
san ni ma yanzu ina mararin ka tukunna tun da yanzu ai ka zo.
Allah ya ba sauƙi.
To ba damuwa, sai ki mu je ki taka min ko?
To mu je.
Ne to masha Allah.
Shikenan.
To masha Allah, kin gani a yayi.
Dawo, dawo, dawo.
Ah, ka dai ji duk bayanan da na maka ko?
Ba matsala. Na ji.
To da shi za ku zauna za ku yi komai, shi ya san duk abin da nake so, duk abin da bana so ya sani. Da shi za ku zauna ku yi Tattauna duk abin da za a yi.
Ba komai.
Ko ba na nan zai yi komai.
Shikenan, ba matsala. Wato Hadi.
Na.
Wato gaba ɗaya wasu abubuwa ne suke damuna ba Hadi. Face wannan magana bikin. Kaga gabaki ɗaya kwanakin da suka rage wuce saura kwana 4 ba. Amma ga abubuwa sun zo sun canza, al'amura sun riga sun zama abin da suka zama. Ga yanayi da ake ciki. Sannan kuma wani abin ma abin nan, ita waccan gabaki ɗaya ban ma ga tana magana fa akan ƙawayenta ba fa. Ban ga tana magana ƙawayenta ba kwata-kwata. Sai magana take akan wani wai shi ko besti, wani wai besti, wani mutum ɗaya. Shi fa ake ta zaman jira. Wai sai ya zo tukunna za a yi komai da komai. Amma duk wani abu da ka sani komai ya bi ya tsaya, ya tsaya ya cak, ba wani motsi da ake yi.
To shikenan, ni ina ganin wannan ba wani abu ba ne ba. Sai mu jira sai ya zo. Idan ya zo sai mu ji menene tsare-tsarensa. Idan sun saba da irin namu, kaga sai mu yi turjiya a wurin. Wannan shine kawai abin da nake gani. Kuma ni ina ganin ma fa duk wannan harkar bikin fa ka cire mata a ciki. In ka cire mata ka bar maza su kai lefe, duk abin da za a yi a yi. Kaga ta wani ɓangaren ma za ka huta da irin ƙananun maganganu na mata na 'yan gulmace-gulmace. Wa kaza ko ba kaza ko wancan an mata kaza wannan ya kamata. Duk kaga an huta da wannan an wuce wurin.
Shikenan ba matsala.
Eh, hakan shine kawai zai fi.
Allah kai mu lokacin.
Amin ya Allah.
To Suleiman, kamar yadda na gaya ma, ko ba haka ba, akwai event center da na kama nan wajen Murtala Mansur, ₦650,000. Kuma sannan abincin da za mu ci a wajen na lissafa shi za a kashe aƙalla 350.
350 kuma? Ni ina tunanin akwai maƙociyarmu mai wake da shinkafa wanda za a samu a zuzzuba kowa in ya zo a ɗauka a bashi. Ai ni ina ga abin ya fi ai.
Wake da shinkafa? Suleiman, anya ka shirya auren nan kuwa?
Na shirya mana, da ban shirya ba ga ana ƙoƙarin yin saura kwana 2.
Gaskiya Suleiman ba zan ɓoye ma ba. Haka ake maganar akan kayan lefen da ka kawo. Ƙananan atamfofi sun yi yawa Suleiman. Amma ni na dinga tattausa su ina gaya musu su bari zan yi wa tufkar hanci. Amma kaga an zo nan ma kana nema ka bani kunya Suleiman. Gaskiya gaskiya ya kamata ka gyara. Ko ba haka ba?
To shikenan, ai ka san ce sandar da take hannunka da ita kake jifa ai, ko ba haka ba?
To shikenan ba ko. Yauwa. Ta. To Suleiman, ni dai ga lissafi na.
To.
Lissafin da muka yi ya kama ₦1,350,000 na komai da komai da za mu kashe. Ina ganin ga takardar, shin in tafi da ita ne ko kuma in baka ka tafi da ita?
A'a, ba ni ne zan tafi da ita, ba matsala.
Ok, to babu matsala, ina ina zuwa, riƙe min ita mu ga, saboda ka san komai a dinga yin sa cikin abun nan ko?
Ba komai,
Yawwa Suleiman, to masha Allah, to kaga shikenan ai ko? Masha Allah, ina ganin sai ka tafi da ita.
Ba matsala insha Allah.
Yawwa, eh madalla, yawwa.
To shikenan.
To madalla, godiya fa nake yi.
Ba komai, Allah ya rufa To shikenan.
Ba damu, ni bari in shiga ciki. Masha Allah.
To lafiya.
Madalla.
Wato gaskiya ina cikin takaici. Cikin takaici nake matuƙa sosai abokina. Na fuskanci ma idan aka kirawo sunan Haruna ta ma fi walwala, ta fi farin ciki, ta fi annashuwa in dai an ambaci sunan shi wannan Haruna. Da na yi magana sai a ce ɗan uwa ne, waye waye, tare aka tashi, tare suka yi wani wane ne waye da sauransu. Gaba ɗaya ni na rasa ganewa wannan al'amuran. Abokina, ba dun fa ba dun ba, ni zan iya cewa wannan harkar auren fasa ta zan yi duk da al'amuran nan sun karatu. Tunda ina cikin karɓan cikin baƙin ciki da damuwa, a takure nake, na rasa me yake min daɗi a cikin rayuwata.
Wallahi abokina da sai in ce an fasa ba za a yi wannan auren ba.
Wato ni abin da nake gani ba wani abu ba ne illa sheɗan. Sheɗan ne kawai yake so ya shiga cikin wannan lamari domin ya wargaza shi. Saboda duk abu in za a yi dole ne sai an samu ƙalubale. Amma ka yi haƙuri, in ka haƙura kwana nawa ne ya rage da an ɗaura auren nan shikenan, ko ma waye ba ɗan uwa ba ko waye dai kana gaba da shi.
Ka san ma abin takaicin?
A'a.
Abin takaicin ma wai a gabana take kiran wani da bestie? Eh, a gaban idona ba ma a bayana ba kuma a bayan kunne na ina zaune. Wa ya kamata ta kira a da bestie? Ai ni ya kamata ta kira da bestie ko? Amma sai ta dinga kiran wani wai bestie bestie kuma a gabana ba ma a bayan idona ba. Yaya hankalina ba zai tashi ba? Yaya raina ba zai ɓaci ba? Kaga ni fa dole ne in shiga cikin damuwa. Ina cikin wani mawuyacin hali gaskiya.
Gaskiya ne. To amma dai kamar yadda na gaya ma dai, kana ji, ka yi haƙuri. Haƙuri shine mafi alkhairi a tattare da kai. Kwana nawa ya rage? Ana ɗaura auren nan ta shiga gidanka an wuce wurin. Duk wannan abubuwan da ake yi an wuce shi. Sabida duk abu in za ka yi dole ne sai ka samu ƙalubale. Especially aure. Magana aure ibada ce fa mai girma. To don haka lallai in za ka yi ta wallahi sai an samu ƙalubale, sai an samu matsala. To wannan kana cewa wani ka ranka ya dugunzuma za ka fasa, shaiɗan haka yake so, ya yi nasara, ya yi tasiri a cikin lamarin. Ana fasawa dama shi daɗi zai ji haka yake so. Amma idan ka haƙura 'yan kwanaki nawa ya rage yanzu ɗaurin auren? Ana ɗaura auren ta shiga gidanka an wuce wurin. Saboda haka haƙurin nan kawai shine mafita, ka haƙura.
Tunda ka ce in yi haƙuri, haka zan daure in ciji, in danne, in takura zuciyata a hakan in haƙura. Tunda ka riga ka ce haƙura, ba matsala.
Eh, haka shine insha Allahu zai zama mafi alkhairi. Yawwa, ba damuwa.
Gaskiya ni ina da damuwa. Damuwar kuma ita ce ba zai ci na wannan ɗan uwan naki ba, Haruna. Ga shi yau duka duka ɗaurin aurenmu saura sati, kwana 7 kenan. Ga shi kuma wannan Harunan ya dawo.
Ha'a, to wai me damuwarka da Haruna ne? Haruna fa ɗan uwana ne na jini. Kai kuma kai ne mijin da zan aura. To me damuwarka da shi? Sai da fa na gabatar maka da Haruna na ce maka ɗan uwana ne shi na jini. Kuma tare muka taso da shi tun muna yara, tare muke koman mu da shi. Kowa ya sani. Ni bari in gaya maka duk wani abu da ya shafi rayuwata, Haruna shi yake zaɓa mu. Iyi, saboda ɗan uwana ne tare muka taso da shi, duk abin da nake so yana so. Duk abin da ya zaɓa mun ni kuma bi nake yi, saboda tare muka taso da shi yana ƙaunata ina ƙaunarsa. Ni bari in gaya maka, da ba dan ma gida ba za a yadda ba. Da tare wadda zan yi da Haruna zan tafi.
Kin ga, wai me kike nufi ne ne? Ban gane abin da kike nufi ba. Da bakinki kike nanatawa? Haruna matsayinsa daban, matsayina daban, abin da zaki a rayuwarki ma Haruna shi yake zaɓa miki? Da bakin ki faɗan wannan? Da kika yi wannan magana fa inda kika san kin sa mashi kin bugi ƙirjina, haka nake ji.
To bari in gaya maka, ni ba zan iya rabuwa da Haruna ba. Saboda yadda na shaƙu da shi, ba na tunanin akwai abin da zai raba ni da shi. Ni bari in gaya maka, da ba dan gida ba za a yadda ba ma, tarewar da zan yi da Haruna zan tare. Sai ya zaman sa a gidan, to me a ciki? Ai shi ma ya zama ɗan uwa. Kuma a matsayinka na wacce kake so na zaka aure ni, ya kamata ka so abin da nake so. Ɗan uwana ne na jini. Kaga yadda ya zama mun dole, haka kai ma ya zama maka dole.
Ni bai zame mun dole ba, ki dai zame wa dole, amma ni ba dole na ba ne. Ki ma daina wani zancen wai ya zame mun dole ko wani waye, ba dole na ba ne kawai.
Wannan ita ce damuwa ta babba, inda za a yage wannan damuwar kawai a yage.
To ka tattara makaman yaƙin ka, ka ajiye su in dai akan Haruna ne. Dan ba zan rabu da Haruna ba. Shi ne kawai wahalar da shari'a kawai kake yi. Gwanda ma ka rungumi Haruna a matsayin ɗan uwa. Sai an fi zaman lafiya.
A wajen ki ne ba wani abin ɗaga hankali ba, amma ni a wajena abin ɗaga hankali ƙwarai da gaske. Ina ma a ce ɗan uwana za ku zauna can ku gaisa da Khaleesa tare. Amma a ce kullum ya zo, kullum kuna tare, kullum kuna tare.
Allah sarki ɗan uwa, gashi nan yana kira. Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau, ya gida? Ya gajiyan biki? Allah sarki ɗan uwa. Na gode sosai, dama na ce zuwa anjima zan kira ka in maka godiya, in maka ban gajiya. Wallahi in ba ɗan uwanka ba wa zai maka wannan abun? Ka duba fa, kai kaɗai ka yi can, ka yi can, ka yi wannan, ka buga can, ka buga can. Na gode sosai, Allah ya saka, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. Amin amin. Gashi nan ma Suleiman ɗin shi ma ya ce yana miƙa godiyarsa. Wallahi. To zuwa yaushe za ka shigo? A'a, a'a, a'a. Ni dai zuwa anjima kaɗan ka shigo. Yi wallahi, ina zan iya. Har sai wani jibi ko waye, a'a, zuwa jimawa kawai ka shigo. Kuma me za a tanadan maka? A'a, ka faɗa. To shi kenan, ba matsala. Ka kula min da kanka, ka ji? Yawwa ɗan uwa rabin jiki. Sai ka zo, na gode sosai. Bye bye. Kaga an jima ma zai zo. Zai zo shi. Allah sarki ɗan uwa, ai kaga irin hidimar da ya ta yi. Yayi can, yayi can, shi kaɗai yayi can ha. In banda ɗan uwanka wa zai maka wannan abun?
Assalamu alaikum. A'a, ango, ango, Suleiman, ango, ka sha ƙanshi. Ye? Wato kana kwanci, ko ma fita ma baka yi ba. Ya taro?
Alhamdulillah.
Ina amarya take?
Tana ciki.
A'a.
Ɗan uwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Kai ne haka?
Ni ne.
A'a, kaga yanda kai kyau kake haskawa? Kayi sharshar da kai?
Kai Habibati.
A'a.
Ai,
Wallahi kayi kyau, wankan nan ya hau. A'a. Wankan nan ya min. Na siya.
wato Habibati kin manta ne. Ai wankan a jikin yake. Kin gane ko? Kuma ina sanar da cewar wannan kalar taki ce. Dalilin da yasa na yi wannan shigar dan zan zo gunki kenan.
Idan ɗan matsa baya kana tare min shi.
Ai kin gane ma?
Wata maganan ma sai a ciki.
Shigo, zo mu je ciki.
Gaho.
Ya gajiya, ya kake? A'a wallahi. Za ka zo ɗin? Gaskiya ya kamata. To dan Allah ka zo da wuri. Ka san na ɗan kwan biyu ban ganka ba, ina missing ɗinka. To me za a dafa maka? Eh mana, dole zan tambaye ka me za a dafa maka saboda kai ne babban baƙo a gidan nan. Dole sai ka zaɓi abin da za ka ci. Eh mana. Kuma fa ka zo da wuri. In ka san na ɗan kwan biyu ban ganka ba, na yi missing ɗinka. Eh.
Wai kai wane irin mutum ne? Kai baka san zuru ba? Baka san kawaici ba? Baka san a sa ma ido ba kai? Wanne irin mutum ne kai? An ɗaga ma ƙafa, na ɗaga ma ƙafa, na ɗaga ma ƙafa. Kai baka san iyakar Ubangiji ba ne? Ko baka san aure ba? Iye? Na ɗaga ma ƙafa, ne ma kawaici, na kau da kai, amma na ga kai baka san me kake yi ba, na ga alama. Ƙwarai da gaske, da ka san me kake yi, da ba za ka yi irin wannan abubuwan ba. Zuwa daban, bayan zuwa ma kuma waya akai akai, a wannan dalili? Menene? To ya isa haka, idan kuma baka tsaya iya haka ba, baka tsaya iya huruminka ba, abin zai haɗa mu da hukuma ko kuma ya kai mu har ga iyaye, billahi lazi. Ƙwarai da gaske. Haka ake rayuwa? Ka bar mu mu huta mana.
Wannan wani irin abu ne? Ba na son irin abin da kake mun wallahi. Ya ina waya da ɗan uwana zaka zo ka ƙwace waya?
An ƙwace.
Ba na son, na gaji wallahi, gaskiya na gaji da irin abin da kake mun. Na gaya maka da wani irin yare kake so in maka? Eh?
Ba ɗan uwa ba, ko Hassan da Usaini kuke da shi, ko in ce Hassan da Usaina haka kuke da shi, iyakacin abin da zan yi ma kenan. Sa'a kika yi da na karɓi iya wayar, da sai na kumbura miki fuska billahi lazi. A wani dalili? Ba dama in huta? Eh, zuwa daban waya daban? To na karɓa. Duk abin da za ki ki.
To wallahi ba zai yiwu ba in gaya maka. Za kuma ko ka fita za ka da ka same ni zuwa gidan nan ne, dole sai ya zo gidan nan. Tun da na zo gidan nan dole zai zo gidan nan. Na gaya maka na sake, wallahi ba zai yiwu ba.
Kai, kai, abokina, matsala ta har yanzu bata kau ba. Yau kwana 3, iye, amma a ce ya zo ya kai sau 4, da yake ba gidaje ne, jahili ne, wawa ne, wani bitacen ne, bai san ma lokacin da zai zo ba. Akwai rana fa da safe fa shi ya kwankwasa mun ƙofa, na fito na ga shi ne. Wannan irin rayuwa ce haka? Mutum ba zai bani in rawa gaban hantsi ba, da kayin aure na kwana 3 ka zo ka takura mun, da ne magana dinga cewa wani dan uwa ne, dan uwa ne, dan uwa ne. Wannan wani irin bala'i ne haka? Ka gani abokina, wannan fitowar ma da na yi shiryawa ne, zan je in same ta, zan je in same shi a yi ta ta ƙare kawai, ko kuma billahi lazi la ilaha illahu in ɗauki layin wayarta in taune shi ɗan banza in haɗiye da ruwa a rasa ma layin da za a daɗa kiranta da shi, in ya so na sai mata wani.
Lokaci yayi da ya kamata a sanar da shi rayuwa. Samun shi zami baka da baka mu je mu kurkwanta masa menene rayuwa. Idan har shi bai sani ba, ko kuma bai san menene addini ba, ko bai san me al'ada ba, to zuwa zami mu same shi. Wannan ai bai dace ba. A ce yau kwana 3 amma zuwansa 4. Gaskiya zuwa za mu same shi ƙafa da ƙafa za mu je mu masa bayani. Kaga ba kai za ka je ka same shi ba, domin kai in ka je ka same shi za a yi ɓatacciya ne. Ka bar ni, ni na san ta yadda zan je in same shi In kora masa bayani. Domin kai in ka je za a yi ta ba daɗi. Kuma yanzu kana yin faɗa aka same shi da faɗa, kaga danginta za su samu damar da za su ce za ka raba zumunci. To wannan ba haka ba. Na san yadda zan je in fahimtar da shi, mu yi magana da shi. Yanda ya ɗauki maganar, mu kuma da nan za mu yi hukunci.
Ai ko da ni zuwa zan yi a yi ta ta ƙare. Ko me zai faru gware ya faru. Zai hana ni? Zai hana ni wacewa da ni da gidana? Yaushe ne auren? Yayi abokina da zai zo ya hura mu wuta ya hana ni rawar gaban hantsi. Zuwan yau daban, zuwan gobe daban. Da kayan aure a ce har ka zo sau huɗu, kwana na uku amma zuwan ka huɗu. In ban da shashasha bai san me yake yi ba. Komai da kai magana ce dan uwa dan uwa dan uwa, to ina sauraron ka. Ina sauraron ka kawai.
Eh, ba damuwa.
Duk yadda kuka da shi zai, in ba haka ba za a yi ta ta ƙare.
A'a, ba damuwa. Amma fa ba shi kaɗai ba, ita kanta matar taka ya kamata ka zaunar da ita, ka fahimtar da ita ma menene rayuwa, kuma me rayuwar aure.
Shikenan, tun da ka zo da wannan, na yi mata magana, ne mata magana, sai a dinga cewa dan uwa ne dan uwa ne, amma ita kanta zan same ta in zaunar da ita in jaddada mata wannan magana da ka gaya mun. In yi so kuma sai mu ga me gaba za ta Ba matsala.
Wa haka za a yi, ni kuma na san ta yadda zan je in same shi.
To shikenan, mu je in taka ma.
Ba damuwa. To shikenan.
Magana na ji babu daɗin ji. Saboda bai kamata a ce gaba ɗaya auren nan naku kwana nawa da yin auren nan. Amma a ce har ya fara zuwa ya kai ƙara? Wannan kin kyauta wa kanki kenan? Duk da yadda kika daɗe a ƙasa ake ta fatan Allah ya kawo tashi, Allah ya kawo tashi. Allah ya kawo tashin kuma shikenan za a zo da shigantaka. Shi Harunan dan malafar ubansa shikenan ya je ya zaman kudu, ya yi zama na rashin tarbiyya, zai zo ya ce zai mana hauka? Dududu bikin naki kwana nawa da yin bikin? Kuma shikenan magana za ta fara biyo baya. Duk daɗewar da kika yi a ƙasa biki duba ba, shikenan kuma yanzu za a fara zuwa da gutsuri tsoma. To karan ƙara ji. Yauwa, kan ƙara ji.
To dama kawu ni gani na yi kaman bai kamata a raba zumunci ba. Idan an duba shaƙuwata da Haruna, dan na yi aure kuma shikenan sai a ce wai a raba mu kuma.
To a garin gaba-gaba ake? Yadda kuka shaƙi da Haruna dan malafar ubansa bai san aure ba? Bai san addini ba, bai san doka ba? Ha? A shari'a duk baligi da baliga raba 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 tsakani ake yi. To aka ce da yan uwantaka da ta zo kuma aure ya shiga tsakani, wanne ne gaba? Auren ba yana gaba da zumuncin ba?
To ni dai gaskiya ba zan iya faɗa Haruna in ce ya daina zuwa gidan nan ba, sai dai idan
Ba za ki iya gaya masa ba, to ni zan gaya masa. Eh, zan gaya wa Haruna hawainiyarsa ta kiyaye na mata, kar in ƙara ganinsa, kan ƙara jin labarin ya zo gidan nan. Wannan ai hauka ne. Ai a shari'a tun da kin yi aure ko kashin tumaki kuke dole ne yi haƙura. Dole ku haƙura da juna. Saboda mijinki shine gaba yanzu da komai. Karin ƙara jin wannan hauka. Ɗan malafar uba ya je kudu ya koyo wani abu wai shi besti. To in ƙara ji. Haka kurin ba za ku bar mutane su zauna lafiya ba. An rarrama an yi abin nan kuma shi kenan.
Yawwa, dama ni abokin Suleiman ne, kuma tun da muka taso, tare muka taso. A taƙaice duk abin da Suleiman yake yi yana gaya mun, baya ɓoye mun komai. To dama abin da ya sa na zo na same ka, akwai wani abu ne da yake faruwa wanda mun yi tunanin mu ɗan tsaya mu ɗan ga yanayin gudun ruwan abin. To amma kuma sai muka ga abin ya kamata a ce an yi magana a kansa. Ba komai ba ne ba abin illa matarsa. Dangantaka take tsakaninka da matarsa, wato Habiba.
Oh, ah. Afwan, sai yanzu ma na fuskanci wani Suleiman kake magana.
Ok, Suleiman wanda ya aure Habiba kake magana?
Ƙwarai da gaske.
Ok, ina jin ka.
So ka san alaƙar take tsakaninku da ita, muke ganin ya kamata a ce an dakatar da ita, ba don komai ba, ba don komai ba saboda cewar yanzu ita ta yi aure, wannan dangantakar da take tsakaninku ya kamata.
Allah dakata da Allah. Ni duk bayanan da kake min ban ma gane wani Suleiman kake magana ba, sai da ka zo kan maganar Habiba. Wa kace sunanka ma?
Hadi.
To Hadi, ɗan tsaya da Allah. Ba kai ya kamata a ce an turo min mun yi wannan magana ne da kai ba. Ani na zata shi angon nata wato Suleiman shi ya kamata ya zo mu wannan magana da shi. Ko wani a danginsa. Amma kai ɗan karan kaɗa miya kawai za a aiko min wato to me ka zo ka ce min yanzu?
Ok. To shikenan, dama abin da ya sa ka san ko da mutum ya je makaranta yana da kyau a ɗan tunasar da shi. To shine, amma tun da ka ce haka shikenan, na baka lafiya.
Kawai mutane ni irin wa'annan mutanen bai kamata ma a ce wai ana zuwa ana kawo min irin wa'annan mutane. Kawai to kai hawa tabdija.
Haba, a garin gaba-gaba muke? Eh, shi bai san menene doka ba, bai san menene aure ba? Eh, shi bai da tunani ne, bai da hankali? Eh, aure ai gaba yake da komai ko? Da ai magana sai ki ce wai dan uwa dan uwa, aure a gaba yake da komai, ko da uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ko da tare aka tsuguna aka haife ku, ya kamata ya ɗaga mana kafa haka. Eh, ya ɗaga mana kafa haka mu samu mu huta, mu walwala mana ko mu shana, amma kullun yana cikin gidan nan. Me nufin sa? Da ba zai bani in zauna cikin gidana in huta ba, kullun yana ciki. Tare ku zo duniya, tare aka kawo ku, tare aka haifo ku, eh, da ba zai iya rabuwa da ke ya nemi wuri ya zauna ba, dan dan uwanki ne sai ya zo ya tare? Ya hana ni walwala, ya hana ni sukuni ni da gidana? Why? A wane dalili?
Yanzu akan Harunan kake wannan dirin? Tun farko fa sai da na gaya maka ni ban saba da kowa ba a rayuwata sai shi. Don haka kuma babu wani aure da zai zo zai raba ni da dan uwana, dan ba zai yiwu ba. In gaya maka, gwara ma ka tattara makaman yaƙin ka ka ajiye a gefe. Tun da na zo gidan nan dole Haruna ya zo gidan nan, in gaya maka gaskiya. Akan me? Ina dalili? Ha?
To ai ko yanzu ya zama wajibi, ya zama dole ya haƙura da zuwa nan gidan. Billahi yanzu ko da amanna kuka zo kaman kashin awaki, Allah sai kun rabu. Dan ba zan ɗauki wannan ba, Allah nake ga miki.
Tunda
Ba zai yi kullun yana mana santira nan gidan ba. Sabida me? Ye, ana magana kina ce mu ne dan uwa dan uwa ne, kin saba da shi. Ke kika saba da shi, ni ban saba da shi ba. In ke kin saba da shi, ni ban san shi ba. Saboda haka zan iya yin komai gaskiya, raina ya fara ɓaci. Na fara shiga damuwa, a ƙyale ni in huta kawai shine magana.
To bari ka ji. Tun da na tako kafa na zo gidan nan, Haruna dole zai zo gidan nan ba. Dan ni babu wanda ya isa ya raba ni da dan uwana, ba zai yiwu ba, ba zan lamunci wannan abun ba. Ai na faɗa maka tun a baya waye shi a wurina. Ba wai baka sani ba, amma kullum magana ɗaya ƙwaya ɗaya baka da wata magana. Kishin ka duk ya ƙare akan Haruna? Ai ko za ka yi kishi ba akan Haruna ba, to bari in gaya maka ka sauke komai in dai akan Haruna ne. In dai ina zaune a gidan nan, dole Haruna zai zo gidan nan. Dan ni tun ina ɓoɓɓoye masa abubuwan da suke faruwa na baka ƙaunarsa har yanzu ya zo ya fahimta. Dan na ga haka a fuskarsa duk da bai gaya min.
To ya fahimta mana. Eh, ba na ƙaunarsa ɗin, ya fahimta akwai yadda zai da ni ne, zai da ke ni ne, a da ke ba da kowa zan yi a wajensa ba. Ba na ƙaunarsa ɗin, ya gane mana. Ke kike tsoron haka?
To bari ka ji, tun farko ma sai da na tura masa hotonka ya zaɓe ka ya ce eh lalle ka yi, sannan na yadda na aure ka.
Kina nufin ma shi ya tantance ni sannan aka aure ni?
Ƙwarai da gaske.
Shi ya tantance ni? Ya zaɓe ni sannan ma kika da kika aure ni kenan.
Kanka ake ji.
To billahi lazi in gaya miki, Allah Allah ni ban kin kwabe mu ta kwanan wurin ba. In kwabe mu kwana muna da kuwa akan wani abun mu wallahi muddin baki gaya masa ba wallahi. Allah ya daina zuwa gidan nan. Allah ya daina zuwa gidan nan, ni dai na gaya miki.
To kana ji abokina? Wannan lokacin ya kamata ka bani dama.
Dama kuma? Wace irin dama?
Ina so ka bani dama. Saboda Hausawa sun ce maganin shege ɗan banza.
To ai ni dama a dama nake yi.
Kowace irin dama ce zan baka? Na baka dama.
Amma ba dai ta kusa ko?
Ha, ba ta kusa.
Ok, to shikenan, ni na san matakin da zan ɗauka. Ba ni wayarka.
Wayata kuma?
Eh.
Zan cire layukan ne?
A'a, ba ni ita da layuka ba.
Ok, har layukan zan baka?
A'a, da layukan zaka bani, ba ni.
To shikenan gata.
Ko ni na san abin da zan yi, ka sa ido kai kallo.
To,
Na san abin da zan masa.
Na saba ido.
Silent action.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah.
Ah, Besti kai ne kake tafe?
Habibati ya garin?
Lafiya lau, sanda zuwa.
Yawwa, yanzu nake ganin wannan abokin Suleiman din ya fita.
Eh, Hadi ba, yanzu ya fita.
Ke ce kika riƙe sunansa, ni kin san bai dame ni ba. Wai me yake zuwa gidan nan yake ne?
To, ka san da yake abokinsa ne, yana zuwa su ɗan yi maganganun su kaga.
Kin gane ne? Zan ɗauki mataki akan shigowa gidan nan da yake, don wallahi na tsani gayan nan da ke gani na.
Ka san me? Kawai ka rabu da su, rabu da shi kawai.
Allah ko?
Rabu da shi kawai.
To ya za a yi? Kin san fa yunwa nake ji. Akwai taliya ne ki ɗan dafa?
Bari ne in duba.
A'a, tsaya. Akwai ta 'yan yara?
Akwai.
A shi kenan ma, kin ga tafi sauƙin dahuwa don kin san wallahi yunwa nake ji.
Ai na san ka gwani ne a wajen abinci. Bari shigo ciki.
Ya mutumin yana nan?
Yana nan yana bacci.
Bacci kuma?
Yana bacci.
Shikenan mu shiga daga ciki. Wai dama har yanzu hannun nan naki bai canja ba girkin nan da kika iya?
Kai dai ba a raba ka da wani.
Wato da ina ta tunanin na yi misin ɗin girkin ki.
A'a, ai baka yi misin girki ba. Ai nan ma duk gida ne, duk lokacin da ka tashi ko waya ka kira ka ce in dafa maka abinci, ka san dole zan dafa. Wa zan dafa abinci da ya wuce ka?
Gaskiya ne. Wato har yanzu hannun nan naki dai bai yi sanyi ba. Allah da iko yake. Kin ga yadda kika kyau?
Kai bestie.
Habibati.
Ba fa ta yi wani abu ya faru tsakaninku.
To kawo.
Amma dai abin da yake ba keta shari'a shine baligi kamar ka gaje gida da safe?
To ai naka ƴar uwata ce kawo.
Yar uwar taka.
To.
Ana sa kashin tumaki kuke. Ha? Shari'a tun daga shekara 7 ta raba ku a shimfiɗa.
To.
Ta ce idan kuka yi 12 a raba muku ɗaki. Tafiya ta yi tafiya kuma shikenan yanzu an kai ga aurenta kuma shikenan ba za ka abin nan ba. Ina ma magana kana mun magana wani dangantaka? Ina dangantaka ga auratayya?
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa.
ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.